Assalamu alaikum, mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da ɗan Barno. Ya malikal mulki zuljalali wal ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su, da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta koda a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah lamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yanayi.
Tarkon alƙali. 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 Tarkon alƙali.
Ta maimaita abu guda ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, mutum kamar shedan. Wannan wani irin rayuwa ne fi sabilillahi. Mahaifi? Haba. To ma in baka bi iyayenka ba a duniyan nan me za ka yi? Wace riba kake da shi a duniya? Haba da Allah. Ya dinga ɗaga jiji. Yanzu shikenan saboda ya maka faɗa. Shine ka shigo kana cika kana batsewa. Mahaifi? Mahaifi? Alhaji?
Ina so in nuna miki wani abu, madam. Ba abin da nake so kamar iyayena. Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Kuma in kin ga abin da nake ƙi, a ce iyayena ransu ya ɓaci, na fi kowa ƙin wannan, kuma na fi kowa son in faranta musu rai. Kuma ina so in fahimtar da ke wani abu wanda baki san shi ba. Ba ka iya wa mutane ɗan adam, musamman na yau. Kai masa baka tsira ba, ba kai masa ba ma baka tsira ba. Shi yasa na fita daga sabgogin mutane. Kuma wannan kujerar da nake kai, wallahi ba na tunanin komai a kanta. Ko gobe na fito sai an zaɓe ni.
Me yasa?
Yakwa! Zuma ce su da wuta. Su mutane zuma ce sai da wuta. Talaka in bai sha wahala a hannun mai mulki ba, ya gwabzu, ya ɗanɗana ya lashe, yana samun magani a asibiti, yana samun ilimi, yana samun wuta, yana samun ruwa. Wallahi sai ya yaƙe ka. Amma in ya wayi gari ya ga ka kai shi asibiti ba magani, ya ga zai mutu da ƙyar ya farfaɗo, shi ne za su ban mu zauna lafiya.
Ba fa ce mutum ya yi mulki a haka ba. Kuma su ma da suka zaɓe ku ba mahaukata ba ne, ba wai kuma ba su san me suke yi ba suka ɗauki ƙuri'ansu suka sayar da rayuwarsu suka zaɓe ku ba. Wannan maganganun da kai duk ba hujja ba ne Alhaji, ba hujja ba ne. An zaɓe ka ne saboda al'umma ne suke son ka suka zaɓe ka. Ka kyautata musu saboda gobe. Ai ana wanke tukunya don tuwon gobe ne.
To,
Wanke tukunya ake yi don tuwon gobe. Amma yanzu a ce baiwar Allah ta zo tsohuwa da ita, ya turo ta tun daga gida ya ce ka taimaka mata za a aure da yarinya marainiya fa aka ce Alhaji. Marainiya 2,000? Me 2,000 zai yi? Tsakani fa da Allah.
mutum nawa ne suka yi arziki da 2,000?
To shikenan.
Ai kuɗi ce.
To shikenan. Shikenan.
Ni ki tambaye su sanda aka sa ni a makaranta, nawa suka biya min kuɗin makaranta har na kawo yanzu.
Makarantar gwamnati ne fa. Daman biya ake yi? Inda gwamnatin sun ɗauki irin halayen da kake magana akai yanzu har ka samu kai karatun har ka zo wannan daman Alhaji?
Mu ban magana.
Ba damuwa. Allah ya shirya ka. Allah ya ganar da kai gaskiya.
Jaju,
Na'am.
ranki daɗe ya garin.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Kullum ina sa ran ina Allah Allah in je dan samu dan yi magana.
To, hidima ce take yawa, kowa tashi ta ishe shi.
Allah bai nufa ba.
Ya aka yi ne?
Ai hidima ku ne cikin hidima.
To,
Amma mu cak an sa mana ta bature point.
tsaye cak, kamar yaya?
Harkar nan mu tsakani da Allah, Allah ya sani mun rala'a akan harkar shugabancin ƙasar nan. Da gwamnoninmu da 'yan siyasan nan tamu. Amma duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Na haƙuri.
Tsakani da Allah.
Haka sa ni wata 'yar bazawarar dariya. Ai duk wannan abin da kake faɗi, duk hasashe ne.
Tsakani da Allah, noman nan ka je noma gaban ka na faɗuwa kana zuwa ɗauke ka. Sannan tsakakin ga ni fa gaba ɗaya ma harkar da na tsaya na kasa gane inda aka sa gaba, raina ya fara ɓaci.
Wato, mahaƙurci mawadaci. 'Yan Najeriya suna, ko kuma in ce wasu, dan ba za a yi jam'u ba, ana tafka kuskure. Duk fa abin da i farko zai yi ƙarshe. Kuma duk mutumin da ke da haƙuri zai cimma nasara a rayuwa. Ina mai tabbatar muku cewar yana iyakar bakin ƙoƙarinsa. Idan kuma ana so a koma 'yar gidan jiya ne, to shikenan a faɗa mana miji. Bawan Allah nan, ka duba gyaran titin nan da ake nausawa tun daga Abuja zuwa nan Kano. Har yanzu ana kan gyaran nan. Harkar noma ta wadata, an dakatar da shigo da duk wani abu da ƙasar waje wanda zai tauye wa arzikin ƙasarmu Najeriya. Mutanen kudu haɗin kansu ya doke na 'yan arewa wallahi. Idan sun samu abin su arzikin su, ƙoƙari suke su ga na ƙasa ya farfaɗo ya taso. Duk ci gaban ƙungiyar su da ake samu suna yi. Mu ko nan sai aka fa ƙungiya sai manya sai ha a an dame. Mu kai daga kai sai 'ya'yanka sai jikokinka arewa, abin da ake kenan. Mun san komai. Shikenan shugaban ƙasa shi zai yawo lungu da saƙo nan layin an ga ba a yi shara ba. Shikenan sai kuma a ce a ai ƙazantar nan rashin shiga. Me yasa kuke haka ne?
To kin gama?
Ina son amayar da wannan dama tuntuni, wallahi Allah bai ban dama ba sai yau. Gara da ka tankwaro ni.
Dole ke da yake yawo ƙasashen waje dole ki faɗi wannan magana. Shi yasa ni saboda haushi da nake ji duk wani abu da gwamnati ta ce ayi, duk wani abu da gwamnati ta ce ayi ba ruwana. Nan kika zo aka ke kina ɗaya daga cikin wanda aka riƙa baku kuɗaɗen da za a tallafa mutane da kayan da za ku raba, mu kun ba mu ne.
Mun
Shi yasa wannan ba abin tsimman ba tsimman hanci ba ne.
ka tambayi matarka, na kai wa matarka ɓoyewa zuwa ta siyar, na gani a kasuwa.
Sai ki ba matarki, in kin ba matata ni ma sai ki ba ni nawa daban.
Na kawo matarka. A wai duk wani abu na kaji ya tashi tsada a ƙasar Najeriya, ba Najeriya kaɗai ba ne, duk duniya ne. Kowace ƙasa kaje kuɗin su ya tashi. Kowane ƙasa kaje farashin abubuwan su ya hau. Wai me yasa ne dan ku a Najeriya kuke kuna daddawar ɗaka mai ɗoyi mai wari a cikin ɗaka? Haka ake yi. Wakilci ne ya riga ya naɗa wakilai. Wakili wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, aikin kowa ne ya tsaya ya ga ya sa ido ƙasar nan ta tafi daidai. Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, yellow fever ya ba da hannu, waye waye, haka ake yi.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Idan da mutanen mu muna da haɗin kai a karkaran ma kanta, wallahi ba zai faru ba. Me ba zai faru ba? Duk mutumin da kuka san bai da sana'a yi, ku bincike shi, ku kun sani, kun san dan kun san waye, wallahi sai a juna fa ake. Me yasa ake ce aikin gayya? Me yasa ake ce aikin gayya? Dan a tare a taimaki juna ne.
Tsaya dan Allah dan Annabi, tsaya hajiya.
To,
Sai ki waye min da kai abin da ban sani ba in sani, sai in shiga jama'a ni ma in sanar da wanda ban sani ba.
bari in gaya maka, kar ka ƙare min magana da kai, ko waya kar ka ƙara buga min, in dai irin wannan maganganun zaka dinga gaya min ba za ka yi adalci akai ba.
Dan Allah dan Annabi ki yi wa Allah ki tsaya. Tsaya. Kin ga wannan fushin da kika yi shine yake ba shugaban ƙasa matsala. Ku kuke jawo masa matsala a cikin mutane. Shi bai fushi da mu ba, bai kamata ke ki hasala. Ban gama fahimtar abin da ya kamata ki fahimtar da ni ba, kina nema ki tafi ki banni a cikin duhu. Wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa nan kowa yana murna, kina ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka ake ba kuɗin tallafi, muna murna. Na ce wallahi tallahi in ba sa aka ci ba kuka zami.
To yanzu abin da nake so da kai, a daina ɗaukar laifi gaba. Yanzu misali a cikin gida, shikenan, a gidan nan kaza an yi kaza an yi, uba ya fita neman abin da za a ci. Shikenan kuma in gida ya lalace sai a ce uba ne, ai mai gidan ne, ta ina ya fita tun safe sai dare ya da gida.
Mu ɗin da ake gani kamar misali mu muna faɗar muna ƙin haƙuri, mu ne ya kamata a tsaya a tambaya mu ba da shawara. Don mun ba da shawara, shawarar da za mu bayar ta fi ku ɗin nan abin da kuke bayarwa. Tunda mu mun san yadda za a yi al'umma su fahimci shi shugaban ƙasar. Ai mun san yana ƙoƙari tunda da hannunmu mu muka zaɓar, muka kuma yi talla muka ce a zaɓe shi.
Mu dai yanzu addu'ar mu, ya Allah, ya Ubangiji, ya Rabbil alamina, daga kan kansila har ministoci har gwamnoni, Allah Idan ba sa aikin su daidai, Allah ka cire mana su. Idan kuma suna aikin su daidai, jama'a ne ke musu zagon ƙasa. Ya Allah Ubangiji, Allah ka ba su ƙwarin gwiwar da Allah zai tono masu yin zagon ƙasa nan. Mu addu'an mu kenan.
Ai ba cewa muka yi ba ma san shi ba, mu ma muna san shi, amma dole ne a gyara. Yanda ake wa'ancan mu ma a yi. Duk da dai mu ma nan ɗin ba mu da dattawan da za su yi magana su ce mu yi mu yi ko mu bari mu bari. Saboda haka ya kamata duk gaba ɗayan mu tare mu gyara. Mun ka faɗi laifin in ka yi kuka sai a ce ka yi kuka.
My beautiful daughter.
That's what you keep saying.
No, it's not like that. Do you know that you're looking beautiful each and every day? Ba wannan kawai ba ne ma. Your dad, babanki ya kawo min wani good news yau. Allah, ai news din ya faranta mun ciki sosai.
What's the goodness about that?
You know Mr. Madu? Mr. Madu now.
Mr. Madu.
Eh, Mr. Madu.
Okay, yes, that man is very rich.
The man is rich.
The one that is contesting for Senate.
Yes, that rich guy.
So what about him?
As soon as he becomes the senator, he's going to marry you.
Are you serious? Yes. Oh my goodness. Wallahi, wallahi, na ji daɗi sosai. I don't think zama senators.
Of course, my dear.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport.
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda za ki je ki dawo, ko ina za ki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota. Kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da naga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Amma alaikum salam. Ah, ɗan makaranta. Na wani lafiya lau, na gajiya.
Lafiya lau.
Halima ba ta nan?
Tana ɗaki, yau ba za ta makarantar nan ba, gidan biki za ta.
Amma Hajiya, me yasa ba za ta bari sai mun dawo ba tunda yau Asabar da wuri ake tasowa?
A'a to, haka dai ta shirya.
A yau ba za ni makaranta ba. In kin je ki gaya malam gidan biki za ni.
Wallahi ba zan gaya mashi ba, sai dai ke in kin je ki gaya masa. Kar dai a haka za ki fita. Kalli shigar da kika yi fa.
Haba Amina, me ya zafi? Yanzu ina laifin wannan shigar tata?
Gani ne Hajiya a makaranta ana yi mana faɗa akan irin wannan shigan da muke bai dace ba, shi yasa. Kuma na ga Halima 'yar uwata ce kuma ƙawata ce, daga gidan mutunci ta fito.
Yarinya ki da ke ki dinga takurawa kanki, kin cika iya yi. Ki duba ki ga wannan irin hijabi har ƙasa. Ina laifin ma ɗan irin ɗan rabin nan haka, kya dinga ɗan shan iska. Yanzu makarantar zaki je ki zauna ki tayar uban gumi. Me laifin wannan shigar? Yarinya ƙarama ki dinga damun kanki, kina fama a cikin hijabi haka zumbul zumbul haka. Yanzu in kika je ma makaranta kika zauna banda gumi ba abin da zaki dinga yi. Ina laifin ma ɗan iya nan ɗin nan haka? Haba. Mutum ya dinga takurawa kansa?
Shikenan, sai an jima.
To sai an jima. Kin ganki kuwa?
Na yi kyau, Umma.
Ba ki ga yadda kayan nan suka yi miki ba. Gyalan ma ina laifi a ce irin ɗan iya nan ɗin nan ne kawai. Kika ɗan ɗora shi haka sai kiga nan ɗin nan shaf ɗin nan ya fito.
Kuma fa haka ne, wannan yayi girma ko?
Eh. A ni na fi son in ga halittar nan an fito da ita tas.
Kayan sun min kyau sosai ko?
A sun yi kyau. Kai.
Ai kayan jikin suka tarar.
Haka ne mana, gaskiya ne ba ƙarya. To maza Allah kiyaye, Allah ba da sa'a. Iya. Kai. Gaskiya ka haifi mai kyau ma riba ce wallahi. Kai. Allah ka ba mu sa'a.
Salamu alaikum. Haba baiwa Allah. Haba baiwa Allah. A matsayinki na 'yar musulmi, dan Allah kalli irin kayan da kika sa, kalli yadda kika ɗame jikinki. A matsayinki na 'yar musulmi, ki ji tsoron Allah baiwa Allah. Wannan shigar taki ba ta yi daidai ba.
Malam, ina ruwanka? Me ya ruwanka da ni? In ban da sa ido ya aka yi ka san kalar shigar da na yi? Eh?
Amma dai kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi kasiyatin ariyatin. Ƙarshen zamani dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo mata za su riƙa tafiya tsirara. Ba wai su kwaɓe kayan su tumbur ba, amma kayan da za su sa da matse jikinsu a tsirara za su riƙa tafiya. Kuma kin san ma'aikin Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Dan Allah dubi shigarki, wannan ba shiga ce ta 'ya'yan musulmi ba. Amma kin yi irin shiga ta 'ya'yan waɗanda ba musulmi ba. Yanzu a haka zaki kwaikwayon 'ya'yan musulmi? Wannan shigar da kika yi fa ita za ta jawo hankalin wasu su zo su biyo ki, ba mamaki ma wani fasadi ya faru. Idan fasadin ya faru kuma ki zo ki kuka da kanki, alhali kuma ke ne da kanki kika janyo wa kanki, tunda Allah ya ce kar ku kai hannunku zuwa ga halaka. To gashi kin jawo wa mutane fasadi a ƙasa. Yanzu kuma tsakaninki da Allah, yanzu a haka kike so har ki zo ki aure, har ki haihu, har ki wa 'ya'yanki tarbiyya? Ke kanki gashi baki da tarbiyyar. Ki duba inda kika matse jikinki tsakaninki da Allah.
Ka gama? To ba ruwanka da ni. Wannan shigar da ka ga na yi, ita ce kalar shiga da tafi dacewa da yaran zamani irinmu. Don haka babu ruwanka da ni, ka yi harkarka na yi tawa.
To wallahi ki ji tsoron gamuwarki da Allah. Yanzu wannan shiga.
Me yake faruwa ne? Lafiya? Me yake faruwa?
Bayan wannan mutumin ne ya ce wai in zo mu tafi wani gida, tun ɗazu yake mun magana ya tare ni ina tafiya, wai zai bani 2,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Haba malam, da girman ka.
Kuma da mu muka yi sai a ce wani abu.
Shi ne na gani ni ma.
Tsakanina da zatin Allah nasiha ne mata.
Eh, nasiha, nasiha.
A ka dai faɗa mun ji, saurare ne nan, amma fa yadda ce ba ta ba taka ba.
Dama Allah ya faɗa. Inna kaidu kunna azim, inna kaidu shaytana kana da'ifa.
Ya kashe mana jiki.
A'a, ya kashe mana jiki, amma dai mun yadda da kalamansa, amma yadda ne ba za mu
Har rantsuwa kike yi? Tsakanina da Allah nasiha ne mata.
To ki haƙuri.
Dubi shigar da ta yi.
Mun ji da ka faɗa, amma yadda ce dai gaskiya ba za mu yadda ba.
Ki haƙuri,
Allah dai ki haƙuri tunda Allah ya sa ya taimaka miki mun zo.
Na ma daina gaishe shi, na ma daina gaishe shi.
A to ya ba gani ba.
A'a, yanzu haka rayuwa ta zama? Ma'aiki ya ce kasiyatin ariyatin daga nasiha. Kuma annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Na ga yadda zan wa ƴata nasiha haka ne wai baiwa Allah nan ta yi min sharri. Dama Allah ya faɗa inna kaidu kunna azimu inna kaidu shaytana kana da'ifa. Subhanallahi, Allah ya sauke.
Abin da yake tafa da ni.
Na'am.
Don da gaskiya mun yanke alaƙa da honorable. Saboda abin da ya yi mana hajiya ba mu ji daɗinsa ba.
Ba daɗi.
Mun daɗe muna aiki, muna bauta, muna hidima.
Na'am.
Tun daga kan jam'iyya har zuwa 'yan takarkari. Wai ni a ce honorable wai ban isa in gan shi ba, in faɗi matsatsalona ko in faɗi matsalar da jama'a suke ciki. Haba.
A yi haƙuri, a yi haƙuri woman leader. A yi haƙuri. Ni nawa haƙuri ne. Dan yanzu kuka ce da ku yi fushi abin ba zai yi kyau ba.
Gaskiya ne.
A yi haƙuri.
To ai abin da nake kula.
Na'am.
Dama don tuwon gobe ake wanke tukunya.
Haka ne.
Al'ummar nan da muka je gida-gida, muka bi dare, muka bi rana, muka zagaye, muka je muka haɗo kansu. Aka zo aka yi zaɓen nan, aka Allah ya sa aka yi nasara.
Haka ne.
Ka gani yanzu mu ni ba ni da bakin da zan je in tunkare su.
Babu wallahi, babu. Kuma wallahi hajiya dai mai hali ne baya canjawa. Amma bawan Allah nan iya nasiha ni na yi iyaye su abokan arziki su yi wallahi baya ji ne.
Kin gani?
Wallahi baya ji kuma kin san daman kujerar mulkin nan in mutum ya hau gani yake baya shi.
Ni yanzu gori a gari. Gashi nan kina tare da honorable ko keke baki da shi, baki da komai.
Dole.
Magoya baya na su ma ba wani abu da ake masu. Dan azumin nan in ya zo ba za a ka dan sukarin nan a raba musu da atamfofi na sallah na 'ya'yansu ba. Shi kenan fa. Tun da aka ci zaɓen nan fa gani ma ya gagara.
Wallahi.
Kin gani tun ina ƙarya me ƙarya kullum jin ce musu zai zo za a yi to babu.
Eh baya nan. Eh wallahi. A yi haƙuri.
To shine muka haɗu muka ce mu mun yanke shawara mu mun haƙura da wannan tafiyar tasa.
A'a hajiya ba za a yi haka ba.
Gaskiya.
Ba za a yi haka ba. Ki yi haƙuri. Ni kin san ni a ƙasansa nake. Shi ne a sama.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma na miki alkawarin idan ya shigo zan masa magana daidai gwargwadon iyawata. In ya ji falillahi alhamdu. In bai ji ba kuma wannan sai dai mu bar wa Allah.
To shikenan, shikenan.
Mu bar wa Allah. Yawwa.
Ni dama saboda ke.
Mm.
Saboda kin ga shi ba saurara na ma ike ba, ke ce ma dama jigon gida.
To ai da mace sai mace.
Tunda ke kike karɓar mu hannu bibbiyu.
Haka ne, haka ne hajiya, haka ne a yi haƙuri dai.
To kin gani? To shikenan insha Allah.
A yi haƙuri, a ƙara haƙuri, a ba mabiya haƙuri, a ba mabiya haƙuri.
To zan je in tare su duk in ba su labari, in ba su haƙuri.
Sha Allah. Bari in kawo miki wani abu sai a siya abu a hanya.
Eh, a'a, ba a gajiya.
Yawwa. A'a ba komai wallahi.
First lady, lady. Allah sarki. Ai, ba a tare an zama ɗaya ba. In dan ta mijinta ne, wa ma zai zaɓe shi. Amma mace da ta san darajar ɗan adam, ta san darajar 'yan jam'iyya, take rungume da mu hannu biyu.
Matsala ta da kai rashin haƙuri. Ka ƙara mai ɗan minti 5 mana. Zuwa an jima kaɗan.
Kai, ke, ji mana.
Eh, jimana.
Kina ji ko? Ji mana, ko ba kiya ji?
Kamar ya ji mana.
Ha, ba talla kike ba, kuma kin samu masu saya, ba sai ki sayar ba.
Talla kamar wata 'yar iska?
To ke malamar Islamiyya ce ke?
Ka ji? Yawwa.
Tunda kika yi wannan shiga iska ce ke.
Wato,
Kawai ki shige mu tafi. Ke za ki tafi ko sai na.
ke, ku ce mu je.
Ga 'yan uwana abokanan sana'ata 'yan downloading wanda suka yadda da sana'a suke, kuma waɗanda suka yadda suna da buƙatar su yi business da ni. Wannan bayanin da nake, wanda suka yadda suna da sha'awar su yi kasuwanci da ni, ma'ana business, da su nake yin wannan maganar. Wanda kuma baya da buƙatar yi business da ni, To babu damuwa, ba komai, falillahi alhamdu. Amma kar ya taɓa kayana ya tura a kwamfutar sai yana tura mutane yana siyarwa. Wanda kuma ya yadda zai yi business da ni, ma'ana kasuwanci, falillahi alhamdi, a shirye nake da mai business da shi. Amma tsarin shi ne, duk kuma wanda baya buƙatar ya kasuwanci da ni, kar ya taɓa mun fim ɗina. Kada ka je ka tura fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana siyarwa baka da wannan fasta, ko ta kunnen ƙashi, ko ta malamin mata, ko ta ke magajiya, ko ta tarkon alƙali. Sabon series ne wannan. In kana da buƙatar business da ni, to ka sai fasta ta, ita ce za ta baka damar ka tura mun fim. Bayan baka da wannan fastar, ba wata dama da ta baka ka tura mun fim ɗina ko ka ce mun kayi rijista da wani. Rijistar dai ita ce ka yi rijista da kayan da kake tura a kwamfutar ka. Su ne za su yi gadin ka, su kare ka, kana da shaida ta cewar ka siyi fasta. Don haka wannan ita ce za ta baka dama ka tura fina-finanmu. In baka da wannan, kar ka tura mana fina-finanmu. Ina kira da duk ɗan dalodin na faɗin duk duniyan nan, ba ma Najeriya ba, ko a wata ƙasa yake, kar ka tura mana fim ɗinmu ba tare da wannan fasta ba. Bayan haka kuma, kar ka ce baka san inda za ka samu wannan fasta ba. Akwai ciyamominku da suke other state ɗinku, su za ku nema. Ciyamominku na other state ɗinku ku za ku nema, ko a Maiduguri, ko a Damaturu, ko a Gashuwa, ko a Gombe, ko a Katsina, ko a Daura, ko a ina ne a faɗin duk duniyan nan. Har ma waɗanda suke tuttura fina-finanmu na ƙetare maƙotanmu kenan, na ƙetare maƙotanmu, musamman 'yan Nijar masoyana. To ya zamanta duk fim ɗin da za ka tura ka nemi wannan fastar. Ita ma insha Allahu za mu san tsare-tsaren da za mu zo mu yi da ku a ci gaba da business ɗin, a gudu tare a tsira tare. Na gode. Wannan fasta ita ce za ta baka dama ka tura mana fina-finanmu. Wannan fasta ita ce za ta baka dama ka tura fina-finanmu. In kana da ita, ka ci gaba da turawa. In mun ci gaba da season ya ƙare, muka fito maka da wata, ita kuma ka renewal. Mun gode, mun gode. Ba muna yi ba ne don mu ɓata wani, a'a, saboda business ne, a gudu tare a tsira tare. Na gode, naku Musa Mai Sana'a.